أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka a wannan rana ta Lahadi, wanda muke gabatar da ci gaban wannan shiri mai suna Al'aqidatu Salima, wato aƙida lafiyayyiya, aƙida ingantacciya, aƙida mai kyau. Wanda wannan shiri ne kamar yadda in ‘yan uwa suna bibiye da mu muka fara shi sati da ya gabata. Wannan shi ne halka na biyu ko kashi na biyu ko episode na biyu a cikin wannan shiri ɗin. Kuma idan ‘yan uwa suna biye da mu, wannan shiri kamar yadda muka yi bayani, makasudinsa shine ya tattauna akan wasu fahimtoci, wasu al'amura da mutane da suka shafi aƙida wanda ake yi musu mummunan fahimta a addinance, ko har ma wal iyazu billahi ta rinƙa kaiwa ana kafirta waɗanda suke da wannan i'tiƙadi ɗin a addinance. To alhamdulillahi ta'ala, yau abin da za mu tattauna a kai insha Allahu ta'ala zai zama wato maudu'in yau shine wato abin da ya shafi wasu al'amura da suka shafi Allah Maɗaukakin Sarki, wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake bawa wasu daga cikin halittunsu maƙamai tsakanin na Allah mahalicci da kuma menene maƙamin ɗan adam abin halitta. Wannan kusan shine maudu'in da za mu tattauna yau. Abu ne sananne, sanannen abu ne cewa bambanci da yake tsakanin muƙamin Allah Maɗaukakin Sarki, ka san matsayin Allah Maɗaukakin Sarki, ka kuma san matsayin ‘yan adam ababen halitta, sanin wannan bambanci ɗin shine yake haddi, shine iyaka da yake tsakanin musulunci da kafirci, da a ce wannan mutumin musulmi ne da kuma wannan ya fita daga cikin musulunci. To wannan abubuwa ne da ta wani guri suna haɗuwa, ta wani guri ba sa haɗuwa. Akwai kuma inda ake samun shubuha a tsakani. Inda wannan shubuha ɗin take shine abin da muke so mu warware wa ‘yan uwa cikin wannan karatu na yau insha Allahu ta'ala. Musamman abin da ya shafi maƙamin Allah Maɗaukakin Sarki shine abin da za mu fara tattaunawa a kai, da yake yana haɗe da maƙamin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kusan wato mafi yawan lokuta, cikin yawan al'amura, akwai al'amuran da mutane a wannan babi ɗin suke yi musu mummunan fahimta, musamman abin da yake ta'allaka da khususiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu al'amura da suka shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suke ɗaga darajar shi sama da sauran mutane. Saboda matsalar da muka samu kanmu a cikin wannan zamani na samun mutanen da daga ka yi magana, daga ka fito ka faɗi ɗan wani abu ko na yabo ko na girmamawa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a ce yayi shirka, ya kai Annabi matsayin da Allah bai kai shi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne kamar kowa. Wannan abu ne da sanannen abu ne yana faruwa a wannan zamani, abin da kuma aƙidar wahabiyanci ta ginu a kai kenan. To a nan a wannan magana ce da take fili. Abinda muke so mu tattauna a kai shine waɗannan al'amura da suke da ruɗarwa. Shi dai al'amarin da ya shafi darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ya shafi khususiya da Allah ya bambanta shi da shi, abu ne da yake fili. Idan ba mutumin da yake da ƙarancin hankali ba, ko kuma wanda yake da mummunan fahimta a addini, to babu wanda zaka ga yana gaggawa, yana sauri wajen yayi hukunci wa mutane da kafirci, ko yayi hukunci kan abin da suka faɗa na siffanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wata siffa da Allah ya bashi. In har kaga mutum yana irin wannan gaggawa ɗin, to kada'an Yana da ƙarancin fahimta a addini, kuma soyayyar shi a cikin lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana da ƙaranci. Shine dalilin da zai sa kenan kaga mutum yana tunanin yayin da ka faɗi wata siffa da Allah ya ba manzo Allah ko wani daraja da Allah ya bashi, sai mutum ya ce ai wannan ka ɗauki matsayin Allah Maɗaukakin sarki ka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, a sakamakon haka ka yi shirka. To wal iyazu billahi. Mu abin da muke tafiya a kai, mun san cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki akwai siffofi da ya wajabta wa kanshi, waɗanda waɗannan siffofi sanannu ne, kuma za mu yi bayani kaɗan daga cikinsu yanzu. Sa'annan kuma akwai siffofi, akwai ababe da suka wajaba ka danganta wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda waɗannan su ma ababe ne da za mu yi magana a kansu, wanda idan ka danganta wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ababen da Allah ya sa ko ya wajabta maka ka danganta mishi, to ba a ɗaukan waɗannan ababe a matsayin cewa an yi guluwi ko an zurfafa wajen yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma baya kaiwa ga cewa an ɗauki wata siffa ta rububiyya an bashi sallallahu alaihi wasallama. To su wane ne waɗannan siffofi na Allah Maɗaukakin sarki wanda muke cewa ba za a ɗauka ka danganta su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ko wani ma daga cikin ababen halitta? Misali, idan ka ɗauki kamar siffa ta bayarwa ko hanawa, ƙaddara wani abu ya faru ko hana faruwar wani abu. Misali, in ka ɗauki siffar hanawa, bayarwa da hanawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bayarwa yana hanawa, amma hana wanda yake bayarwa, zaka ce hanawa ne mustaƙilli wanda Allah Maɗaukakin sarki baya yi? Ba haka muke cewa ba. Zaka ce bayarwa ne mustaƙilli wanda Allah Maɗaukakin sarki baya yi? Wannan shine i'tiƙadin da akwai matsala a cikinsa. Mu kuma ba akan haka muke ba. Sa'annan siffofi da suke na Allah ne mahadan, zalla ne na Allah Maɗaukakin sarki ne, ba a haɗa Allah da shi a cikinsu. Misali kaman siffofi na taƙdisi, tsarkakewa, shi kaɗai ne, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wannan ba wanda ba ma da ja a kai, ba ma taɓa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wannan siffa. Sa'annan kaman siffa ta a kaɗaitawa da bauta, ka kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki wajen ibada, ya zamo Allah kaɗai kake wa bauta. Ba a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bauta, kuma mu ma ba ma bauta masa, amma fa muna girmama shi matuƙar girmamawa. Duk wani nau'i na ibada na bauta da ake yi wa Allah kuma ba ma yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma muna girmama shi gwargwadon abin da muka sani na cewa Allah Maɗaukakin sarki ya girmama shi da shi, kamar yadda za mu yi bayani a kansa. So ‘yan uwa, zurfafawa waɗanda mutanen da suke da alaƙa da wahabiyanci suke magana a kai, wanda ya shafi ka zurfafa wajen yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ka zurfafa wajen nuna biyayyarka da nuna kai fa za ka iya mutuwa akan Annabi, ka fi kowa son Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ka nuna zurfafawa wajen rataya da mai da al'amuranka da ta'alluki da Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu wannan a wajenmu shine abun so, shine abun nema, shine muradi, shine abun da ya kamata mutum ya tafi a kai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a cikin hadisi a fili yanda zaka yi wannan, yanda zaka bi wajen nau'in girmama shi explicitly. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yake cewa la tutiruni kama atsaratin nasara ibna Maryam. Manzo Allah yake cewa kada ku rinƙa ɗaukaka matsayina irin ɗaukaka wanda nasara suka yi wa Annabi Isa. Me suka ce? Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatin nasara al-masih ibn Allah. Kaga su nasara sa suka ce shi Annabi Isa dan Allah ne. Mu ba mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama dan Allah ne. Domin kuwa wannan ma'ana, inji Muhammad ibn al-Hasan al-Alawi, kamar yadda ya kawo cikin littafinsa Mafahim, yake cewa wannan aya, a wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inda a ce yana faɗan ce yana nuna babu wanda zai ce wannan hadisi yana hana ka yabi manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama face wanda yafi kowa jahilci a cikin musulmai. In ba wanda yafi kowa jahilci ba, babu wanda zai ɗauki a cikin wannan hadisi ma'anar cewa yanda manzo Allah ya ce kada ku ɗaukaka ni irin ɗaukaka wanda ma'anar ɗaukakawa kada ku ce ni ɗan Allah ne, kada ku ce ni Allah ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya riga da ya bayyana abin a fili, domin Allah Maɗaukakin sarki ya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya bayyana haka a cikin ayoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani. Misali, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa rafa'na laka dhikraka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya manzo Allah, mun ɗaga ambatonka, mun ɗaga zikirinka. Wannan girmamawa ne ma ba'daha ta'zim. Sa'annan kuma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wa innaka la'ala khuluqin azimin. Lalle ya Annabi sallallahu alaihi wasallama kana kan ta'adu masu girma. Duk abin da yake da girma a wajen Allah, imajin girman shi a wajen ɗan adam. Sa'annan Allah Maɗaukakin sarki dan ya nuna fifikon Annabi sallallahu alaihi wasallama kan sauran annabawa, a cikin Suratul Baqara Allah yake cewa wa idh khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Allah ya tara annabawa da mursalai duk gaba ɗayan su a wuri guda, ya ce musu sharaɗin da zan ba ku na an aike ku, a precondition na ku zamo ‘yan aike na shine in kun yi alkawarin cewa in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a wanin ku yana kan kaidan rayuwa, zai imani da shi, zai taimaki manzo Allah gurin yaɗa da'awar shi. Na wannan Allah madaukakin sarki kenan a irin nashi girmama wanda yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma mu ma Allah madaukakin sarki yayi mana umarni da mu girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah madaukakin sarki ya ce mana a cikin Alƙur'ani, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Allah madaukakin sarki ya ce mun aiko ka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka zamo shahidi mai shaida akan al'umma, wa mubashiran, kai musu bishara ga waɗanda suka yi biyayya cewa za su samu aljanna, kai kuma gargaɗi ga waɗanda suka saba wa Allah cewa za su shiga wuta. Wannan Allah ya ce an yi muku haka ne lituminu billahi, dan ku yi imani da Allah, wa rasulihi, da manzansa, wa tu'azziruhu, ku darajanta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa tuwaqqiruhu, ku girmama shi, ku ɗaukaka shi. So a nan kaga kenan wannan yana wajabta maka darajanta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma kai iya ƙoƙarinka wajen kada ka siffanta shi da siffofin da ba nashi ba. Shi yasa Allah ya saka wa Imam al-Busiri da alkhairi da ya ji maganganun waɗannan mutane, yake cewa da'amad da athun nasara fi nabiyihimu wahkum bima shi'ita madhan fihi wahtakimi. Yace ƙyali abin da nasara suke faɗa cikin annabinsu cewa shi ɗan Allah ne. In har ka ƙyale wannan baka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ɗan Allah ba ne ba, ya ce wahkum bima shi'ita fihi madhan fihi, to ka yi hukunci da duk abin da ka so wajen yabo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wahtakimi, kuma in ka tashi yabon ka kyautata yabo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inji Imam al-Busiri. Maulana Shehu yake cewa idza qulta abdallahi sayyida khalqihi, idan har ka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne, shugaban halittansa ne, fa qul fihi ma qad shi'ta la takhtashil kufr, to ka faɗi duk abin da kake so na yabo gare shi sallallahu alaihi wasallama, kada ka ji tsoron kafirci. Ba sunan shi zurfafawa ba, ba sunan shi shirka ba, ba sunan shi kafirci ba. Da fatan muna fahimtar wannan. So duk wani abin da yake koma bayan wannan, matuƙar babu baka danganta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan ba, to duk abin da kai ba sunan shi kafirci ba, sunan shi yabo. Sa'annan akwai wani al'amari, yan uwa, daga da ya shafi wannan mas'ala ɗin, wanda ni ina ganin al'amarin jahilci ne mai girma ƙwarai da gaske. Kai, ba ma jahilci ba ne kaɗai, har ma da hassada ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗannan mutane suke fama da shi. Me yasa na ce hasada? Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa. Hasada ce saboda in muka ɗauki matsalan ziyaran kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in yanzu ka je ka ziyarci kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka je ka ce misali yanzu bari ka ɗan je ka shafa ko ka taɓa jikin kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka yi addu'a a wajen, idan har wani ba askare jinin Wahabiyawa yana gefen, abin da zai fara ce maka haram, shirk, haram, shirk, kai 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 kai, karka, ba a yi, haramun ne, shirka ne, wai kar ka taɓa kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, taɓa kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shirka ne. To dan Allah ƴan uwa, ku yi hukunci akan wannan magana, ku ji wannan magana kuma ku yi hukunci akan ta. Misali, ashe kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama baya daga cikin hurum Wurare da Allah ya ce ababe ne masu karamci, masu girma a doron ƙasa. Misali, idan har Allah Maɗaukakin Sarki a cikin falalarsa ya zaɓi wasu ababe, ba ma mutane ba, Allah ya zaɓi wasu ababe ya girmama su, ya ce waɗannan ababe sun shiga cikin hurumatullahi, ababe ne wanda Allah ya harrama su, ma'ana ya girmama su, ya haramta a yi ɓarna kusa da su ko a yi wasa da su. Misali, in muka ɗauki kamar ɗakin Ka'aba, muka ɗauki kamar Alhajarul Aswad, muka ɗauki kamar Maƙamu Ibrahim, waɗannan ababe idan muka ɗauke su, waɗannan fa duka da Ka'aba ɗin da shi Hajarul Aswad da Maƙamu Ibrahim dukansu duwatsu ne, duwatsu ne kawai da Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama su. Amma ɗakin nan na Ka'aba, mukan yi ɗawafi a jikin ɗakin Ka'aban nan, mun je Saudiya mu rinka zagayawa muna ɗawafi a jikinsa. Shi Hajarul Aswad ɗin nan muna sumbantan shi, wannan duka kuma umarni ne na Allah. Sa'annan kuma mukan je mu taɓa shi wannan a Rukunul Yamani ɗin nan, sa'annan mu yi ɗawafi a jikin ɗakin Ka'aba, mu je mu sumbanci Hajarul Aswad, mu je gurin Maƙamu Ibrahim mu tsaya bayan ɗan wannan dutse ɗin mu yi sallah. Duka waɗannan ababe babu wanda za ka ji ya ce maka shirka ne, saboda Allah ya yi umarni da su. Sa'annan idan ka je ka da Hajarul Aswad ɗin da shi Rukunul Yamani da wane ne da Maƙamu Ibrahim, duk gaba ɗaya ba Izala sunanka ba, ba Wahabiye ba, ko Fir'auna ne kai, ka san waɗannan ababe ba su fi kabarin da manzo Allah yake kwance a cikinsa daraja ba. Amma idan ka taɓa su babu laifi. Amma daga zaran ka je za ka taɓa kabarin manzo Allah ko kabarin wani daga cikin bayin Allah, shirka, shirka, kafirci, kafirci. Wai me? Shi yasa nake cewa da ku ƴan uwa hasada ne. Dalili kuwa misali, Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa cikin Alƙur'ani a girmama waɗannan ababe da yayi da kuma wajibcin kama girmama su ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa zalik wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Lallai wannan hukuncin Allah ne. Sa'annan kuma duk wanda yake girmama sha'air na Allah Maɗaukakin Sarki, alamu ne na zuciyarsa tana da takawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce zalik wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbih. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce eh tabbas wannan hukuncin Allah ne, wanda kuwa duk yake girmama hurumatullahi. Kun ji hurumat? In har mun ɗauka Hajarul Aswad, ɗakin Ka'aba, Rukunul Yamani, Maƙamu Ibrahima da sauran waɗannan ababe, in ka taɓa su ka sumbance su, baka yi laifi ba, ka zagaya su duka ba sabon Allah bane ba, bautan Allah ne, in ka yi lada za a baka. Dan Allah da Annabi ƴan uwa, ta ina ne mutum zai ce dan ka taɓa jikin kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma ka je kabarin wani waliyi ko wani bawan Allah, dan ka taɓa jikin kabarin a ce ka yi shirka? So ga wannan ni shi yasa kawai a nawa ɗan ƙaramin ilimin sai na fassara shi kawai da cewa kawai hasada ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da irin matsayin da Allah ya bashi. In ba hasada ba, ta ina ne ma tunaninka zai kai wai dan an taɓa kabarin manzo Allah ka ce an yi shirka, ai an yi kabari bauta? Fi sabilillahi, ka yi wa kabari, ka taɓa kabari ka ce Allah ka yi min kaza, shikenan kuma sai a ce wai an yi abin nan. So wannan misali ne dai. So wannan nukudar ita ce muka tattauna akan abin da ya shafi siffofin Allah ɗin da kuma wato matsayin da Allah Maɗaukakin Sarki kaɗai ake ba. A nan ƙasa yanzu muna da ababe guda biyu da za mu tattauna, shine abin da ya shafi siffofi na shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda Allah ya bashi. Sa'annan kuma za mu zo mu haɗa mu yi bayani akan siffofi da Allah ya haɗa kanshi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin siffofin, wanda za mu ce wa masu ƙin haka ƙul mutu bi gaizikum, ku je ku mutu da baƙin cikin ku, Allah da ya riga da ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan gaba a nan, gabar da ta shafi wato maƙamin Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin maƙamat da ababen da zai taɓa ababe da suka shafi khususiyar shi a nan, da kuma wannan gaba ɗin za ta tattauna, za ta fito muku fili da matsayin masu wanda zai hau mimbari ya zama wai shi abin da yake tattaunawa akai akan mimbari shine Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne kamar kowa. To za ku ji, za mu kawo muku yanzu a nan a cikin Alƙur'ani jerin matsayi da inda wannan irin wannan da'awa ya samo asali tun daga zamanin annabawan farko, da matsayin masu irin wannan da'awa ɗin a cikin addini, da yanda suke, da kashe-kashen da Allah ya basu. Za ku ji yanzu insha Allahu ta'ala idan an biyo mu. Mu Za mu tattauna abu biyu ne a ƙarƙashin wannan topic ɗin, cewa annabi akwai mas'ala ta al'ubudiyya, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bawa ne daga cikin bayin Allah. Sannan akwai mas'ala ta albashariya, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne, tunda ba 'yan adam ba ne kaɗai bayi. Now, idan mun ɗauka, mu dai muna da itikadi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne kamar sauran mutane, wanda ababen da suke bijirowa 'yan adam suna iya bijiro masa. Manzo Allah yayi aure, manzo Allah yana cin abinci yanda tarihi ya nuna, manzo Allah yayi rashin lafiya irin wanda ya dace da zatin shi. Now, in muka duba kamar yanda ma ɗaya daga cikin malaman aqida yake cewa, ya ce waja'izun fi haqqihim min aradin bi ghairi naqsin ka khafifil maradi, cewa tabbas ya halatta cikin haƙƙin annabawa gaba ɗaya, ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai ba, ya halatta cikin haƙƙin annabawa gaba ɗaya abin da yake bijiro wa ɗan adam ya bijiro musu. Sannan amma fa su inda bambancin yake, bi ghairi naqsin, ba tare da wani abu da zai nuna naƙasu ga darajarsu ba. So ba za ka zo kana mana izgili Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar kowa ba ne ba, ka ce wai mu ɗauke ka a matsayin wanda yake da cikakken imani. A'a, ba haka ba ne ba. Sa'annan ya ce min gairi bi gairi naqasin ka khafifil mardi, ba tare da tawaya a darajarsa ba sallallahu alaihi wasallama ko sauran annabawa, ka khafifil mardi, kaman ciwo dan rashin lafiya dan daidai wanda ba zai kawo naƙasu ga zatinsu ba, ga janabinsa ba sallallahu alaihi wasallama. To muka ce za mu yi magana akan al'ubudiyya. Shi dai lafazin al'ubudiyya ɗin nan, wato bauta, da ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne. Al'ubudiyya, bautan nan ka danganta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ɗaya daga cikin siffofi mafi daraja a gare shi sallallahu alaihi wasallama, domin yana ɗaya daga cikin siffofin da shi karan kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake alfahari da su. Zaka ji a cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ce inna ma ana abdun, yayi amfani da hasr, ni din lallai ni kam ni ba komai ba ne face bawa. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana alfahari da shi. Sa'annan kuma daga cikin manya-manyan gurare da Allah ya fi nuna maƙamin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Alƙur'ani, a waɗannan guraren Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da abdu ne. Misali, idan muka ɗauka inda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani, yake cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Allah Maɗaukakin sarki ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji allazi asra bi abdihi, wanda yayi tafiya ta dare, yayi Isra'i da bawansa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake siffantawa wannan Isra'i din Allah bai yi da wani daga cikin annabawa ba, khususiya ce daga cikin annabi, daga cikin khususiyat na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ɗaya ne daga cikin ababen da suke gwada darajojinsa. Sannan kuma kaga Allah ya amfani da lafazin abdu wajen kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin lamarin. Sa'annan abu na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah madaukakin sarki yana ce masa cikin Alƙur'ani, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu, lallai yayin da bawan Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya, yad'uhu, yana ambaton shi. Kaga Allah ya amfani da lafazin al'abdu, lafazin abdu din da bawa, wannan girmamawa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. A gurin da Allah Maɗaukakin sarki yake nuna fifikon Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin Suratul Najm, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa auha ila abdihi ma auha. Allah Maɗaukakin sarki ya yi wahayin abin da ya yi, saboda ma kada ma ka ce kana da wata masaniya a kai ko kana da wani abin da zai nuna cewa akwai wani matsayi da kai za ka iya kirdado na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya kawo abin ma a ɓoye, ya ce wa auha ila abdihi ma auha, sai ya yi wa bawansa wahayin abin da ya yi masa. Shikenan, ba kuma gaya maka ba, ballantana ma ka zo ka ce wane ne ya mutu, wane ne ya dawo. Wannan dangane da lafazin ubudiyya. So idan an siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da bawa, a ce shi bawan Allah ne, wannan darajantawa ne, siffantawa ce ta takarimi a wajen shi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sa'an nan muka ce za mu yi magana akan albashariya. Albashariya shine mutuntaka, kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama a bashi siffa ta mutum. Na in ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne, ai wannan ga mai hankali, ga mai ilimi, yana ɗaya daga cikin ababe tabbas a jinsin ‘yan adam Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Amma wannan Yana ɗaya daga cikin ababen da suke nuna mu'ujizarsa mafi girma, kasancewansa eh tabbas mutum ne shi, amma kuma a cikin mutane tun daga na farko har na ƙarshe ba a samu wanda ya kai shi daraja ba, ba a samu wanda ya yi daidai da shi ba, kuma ba za a samu ba. So kaga me? Eh, an ji mutum ne tabbas, amma ai dama qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya, ko ai ana mini wahayi, kai ana yi maka, kuma wa auha ila abdihi ma auha, ai dai ta shafe komai. Now a nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kawo hadisai daban-daban. A cikin hadisansa ya faɗi maganganu da suke nuna wato girman darajar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. An samu hadisai daban-daban da suke nuna fifiko a zahiri wanda baya buƙatar sai ma ka zo kana ƙoƙarin ruɗan kanka ko ka ruɗar da wani mai ƙaramin tunani da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ka ce shi mutum ne wai kana tunanin naƙisa ce, ba naƙisa ba ce ba. Ya ce, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin ingantaccen hadisi, inni lastu ka hay'atikum wa inni abitu inda rabbi yut'imuni wa yusqini. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbansa suke yin muwasala, suke yin wisali cikin azumi, ya zo ya yi musu faɗa, yake ce musu inni lastu ka hay'atikum, ni ba irin ku ba ne ba. Tabbas the fact that ni mutum ne, it doesn't mean that ni irin ku ne. No, ni ba irin ku ba ne ba. Inni abitu inda rabbi, domin ni ina kwana wajen Ubangiji na, yud'imuni, yana ciyar da ni irin ciyar wanda ta dace da zatin shi, kuma ciyar wanda yayi daidai da darajata a wajen shi. Wa yusqini, kuma Ubangiji na yana shayar da ni irin shayar wanda ya dace da zatin shi, kuma yayi daidai da darajata a wajen shi. Saboda haka a fili yake, ya ce idan wannan har ya tabbata, kaga wannan yana bayyana maka cewa dole ne yayin da zaka siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa shi mutum ne, to dole fa ka kawo wannan siffantawa ɗin da abin da yake bambanta shi da waɗannan siffofi da suka kaɗaita shi wajen daraja da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. To a nan mun ce muku za mu yi magana a game da mulahaza cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yanda mutanen nan suke itikadi, kawai sai mutum ya hau mimbari, ai manzo Allah mutum ne kamar kowa. To wannan da'awa da ake yin ta ta izgili da kuke gani mutanen nan suna yi a yanzu, mutum ya hau ya ce ai manzo Allah mutum ne kamar kowa, ba wai sabuwar da'awa bace ba fa. Kar ka ɗauka sabuwar da'awa ce. Tsohuwar da'awa ce, shekaru dubun dubunnai an daɗe ana gudanar da ita, domin abin da malamai ma suke cewa, akwai malaman da suke ganin cewa wannan da'awa ɗin na ka rinka cewa ai Annabi mutum ne kawai kai shiru, mutum ne kamar kowa, ba tare da ka faɗi wannan mulahaza ta albashariyatul amma, ka ce wai kawai mutum ne kamar kowa ami kai shiru, da'awa ce ta jahiliya wanda tana ma iya kai mutum ga shirka. To kar ka ce na zurfafa, a'a ban zurfafa ba, akwai hujjoji waɗanda suna da yawa, shawahid a cikin Alƙur'ani suna da yawa wanda sun samo asali, wanda in har ka ji mutum da awar cewa annabin Allah ka ce mutum ne kamar kowa, dama kafirai ne masu yin ta. Kafirai ne, tsuran kafirai mushrikai su suke yin wannan da'awar cewa annabi mutum ne kamar kowa. Bari ka ji inda Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani ire-iren waɗannan da'awoyi ɗin. Kamar yadda na faɗa, sun faru tun daga annabawan farko, ba wai daga kan Annabi sallallahu alaihi wa sallama kawai aka fara ba. Idan muka ɗauka misali yadda Allah ya hakaito mana a cikin ƙissar Annabi Nuhu da mutanensa, za mu gani a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa mana a cikin Suratu Hudin aya ta 27. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa faqalal mala'ul ladzina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mislana. Mutanen Annabi Nuhu, Allah ya ce, underline daƙiƙ kalmar faqala al mala'u allazina kafaru, allazina kafaru. Allah ya ce mutanen da suka kafurta cikin mutanen Annabi Nuhu sai suke cewa ma naraka illa basharan mislana, kai Annabi Nuhu mu fa ba ma maka kallon komai sai dai mutum irin mu.
Kaga sai Allah ya siffanta su da kafirci. Waɗannan mutanen Annabi Nuhu kenan. Mutanen Annabi Musa da Annabi Haruna alaihima salam, Allah maɗaukakin sarki yana hakaito mana a kansu abinda suka faɗa akan annabawansu a cikin Suratul Mu'minun. Allah maɗaukakin sarki a cikin aya ta 47 Allah yake cewa faqalu anuminu li basharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun. Yanzu mu ma yi imani, kaga dama ba masu imani bane kenan. Anuminu li basharaini mislina, yanzu zamu zo mu yi imani da mutane irin mu, su ma mutane ne, mu ma mutane ne irin mu, mu yi imani da su? A'a, wa qaumuhuma lana abidin, mu ba za mu yi imani da su ba tunda mutanen su ma bayi ne a gurin mu. In ji mutanen Annabi Musa da Annabi Haruna suke faɗa musu haka. Bayan su, ko in ce kafin su, mutanen Annabi Salihu alaihi salam sun gaya masa magana irin wannan yanda Allah ya hakaito mana a cikin Suratu Shu'ara'i a aya ta 153. Allah maɗaukakin sarki yake faɗa mana inda suke cewa ma anta illa basharun misluna fati bi ayatin in kunta minas sadiqin. Kai Annabi Salihu, inji Samudawa, ba kowa bane ba face mutum irinmu, in kana da gaskiya kawai ka zo mana da aya. Kaga su ma wannan da awarsu kenan. Sa'annan ashabul aika, mutanen Annabi Shu'aibu, suna faɗa masa a cikin the same sura, Suratul Shu'ara, aya ta 186, cewa yanda Allah madaukakin sarki yake faɗa, wa ma anta illa basharun misluna wa inna zunnuka laminal kadhibina. Kai Annabi Shu'aibu ba kowa bane ba face mutum dan uwanmu. Kai bil haqiqati ma mu kan mu muna ma zaton cewa abinda ka zo da shi kake cewa kai annabi ne ƙarya ne. To kaga wannan ba akan Annabi sallallahu alaihi wa sallama kaɗai aka fara ba, domin ga abinda mushrikai suke ce masa lokacin da suka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama bi ainil bashariya, suka ganshi da irin ido na mutane, kuma suka yi masa irin kalmar da mutanenmu suke faɗa yanzu a mimbarinsu da masallatansu, su ce ai annabi mutum ne kamar kowa. To abinda wannan itikadin na Wahabiyawa yana da asali. Gashi in kaji mushrikan Maka ga abinda suke cewa manzo Allah lokacin da suka yi masa kallo irin kallon da Yahudawa suke masa yayin da suke cewa shi mutum ne kamar kowa. Abinda suke faɗa kamar yadda Allah madaukakin sarki ya kawo a cikin Suratul Furqani aya ta 7, Allah madaukakin sarki yake cewa wa qalu ma li hadhar rasuli yakulu ta'ama wa yamshi fil aswaqi. Wai mushrikai suke cewa wai shi wannan annabin kan menene damuwan shi, wani irin annabi ne, yana cin abinci yana kuma shiga kasuwa kuma yana cewa shi annabi ne. Na kaga irin kallon da suka yi masa, to irin kallo mummunan kallon kenan. To waɗannan ababe Allah, waɗannan maganganu duka gaba ɗayansu Allah da manzonsa sallallahu alaihi wa sallama sun yi musu raddi, kamar yadda Imam Suyuɗi ya kawo a ƙarƙashin fassarar ayar a cikin ayar tana nan a cikin wannan sura ta Suratul Furqan aya ta 20. Allah maɗaukakin sarki sai ya yi musu raddi gaba ɗaya tun daga na farkon har na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yakuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaqi wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun wa kana rabbuka basira. Imam Suyuɗi a cikin tafsirinsa, tafsirin Jalalaini, ya kawo a fassarar wannan aya yake cewa ma'anar wannan aya Allah yana yi musu raddi ne cewa abinda fa ya faru da sauran annabawa Annabi sallallahu alaihi wasallama kai ma ya faru da kai. Sa'annan kuma mu muminai da muke jin baƙin cikin tauye darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ake yi, sai Allah ya rarrashe mu a cikin Alƙur'ani sai yake cewa atasbiruna, ashe ba kwa yi haƙuri ba. Ma'ana wannan al-istifhamu ne bi ma'ana al'amri, kamar yadda Imam Suyuti ya kawo cikin tafsiri cewa istifhami ne, tambaya ne, amma ma'ananta umarni Allah yake ba mu, aiko yi haƙuri yanda ake taɓa darajar manzo Allah da dai sauransu irin wannan, ku yi haƙuri, wa kana rabbuka basiran, domin ubangijinku ai yana gani, yana ganin abin da ake yi kuma ya san matsayin da zai ajiye waɗannan mutane da suke yi. So now in ka duba wannan raddi ne daga wajen Allah madaukakin sarki. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisai, fi gairi ma hadisin, Ya kawo maganganu da suke nuna raddi kuma suke nuna darajarsa da khawariqul adati da suke nuna bambancinsa da sauran 'yan adam, ko kana so ko baka so. Kamar yadda ya zo cikin hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa tanamu ainaya wala yanamu qalbi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idanuna suna rufewa in zan kunna kwanta bacci, wala yanamu qalbi, amma zuciyata bata barci. Kai da kake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne kaman kowa, kai haka kake? Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin sahihin hadisi yana cewa inni arakum min wara'i zahari kama arakum min amami. Lallai ni ina ganin ku daga bayana, ta bayana, kama arakum min amami, kamar yadda nake ganin ku a gabana. Kai mutum ne, shi mutum ne, kai haka kake, kana ganin na bayanka? Kamar yadda wani ya taɓa min tambaya, ina koyar da wasu ɗalibai, ya yi tambaya cewa wai a wani hadisi da muka karanta a cikin Muwaɗɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah, sai jikan ya sayar gidan Sayyidina Usman ta fito, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama dan kar ta wuce gaban shi sai ya ɗauke ta, sai ya zamo in yayi ruku, in zai yi sujada sai ya ajiye ta, in ya miƙe sai ya ɗauke ta ya riƙe ta kafaɗan yayi sallan da ita. To shine sai ya zamo wani daga cikin Wahabiyawa da nake koyar da su a lokacin sai yake tambaya ta wai shi ma yanzu in yana da yarinyarsa ya mace, zai ko ya mace ko namijin yana da yaro, ma'ana in yana sallah yazo zai iya ɗaukan shi yayi sallah da yaron a hannun shi. To ka san akwai tambayar da in mutum yayi baka bashi amsa ta ilimi idan tambayar ba ta buƙatar amsan ilimi. Saboda yanzu na tsaya kawo mashi hadisi ma sai bata min lokaci, sai na ce masa a abinda za ka yi in kana ganin bayan ka ba tare da ka waiwaya ba, to kai ma za ka iya yin haka. Kaga in yana da hankali ya san cewa khususiya ce ta manzo Allah, ba zai zo ya ce shi zai yi ba. So wannan kenan. Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa a cikin wani sahihin hadisi, yana cewa utitu mafatiha khaza'inil ardi, lallai ni Allah madaukakin sarki ya bani mabuɗai na taskoki da suke cikin ƙasa. Wannan duka mizat ne, ababe ne da suke nuna maka cewa baka da wani hali, baka da wata ƙofa ko ta yaya da zaka zo ka capitalizing kan kalmar bashariya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka taba darajar shi, wallahi ba za mu barka ba, ko waye kai. Now Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da cewa ya rasu a ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki innaka mayyitun wa innahum mayyitun, cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum, cewa lalle lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai rasu. Now tare da ya rasu din, amma mun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye. Waɗanda suka saurari karatunmu da muka yi a baya a game da abin da ya shafi matsalar tawassuli, mun tattauna vastly, mun kawo dalilai da hujjoji masu yawa akan wannan, amma dai za mu taɓa kaɗan daga cikinsu. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani, tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mun faɗi cewa yana raye, yana raye irin rayuwa ta barzakhu. Allah madaukakin sarki yana cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi ahya amwat bal ahya'un inda rabbihim. Ko kada ku ce waɗanda suka mutu fi sabilillahi wajen ɗaukaka addinin Allah, shahidai kenan misali, kada ku ce waɗannan su matattu ne, bal ahya'un inda rabbihim, rayu ne su wajen ubangijinsu. Idan an ce shahidi rayayye ne, fa ma baluka bi sayyidi shuhada'i sallallahu alaihi wa sallama. Ko to wannan kenan. Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin ingantaccen hadisi, wanda shi ma hadisin mun tattauna akan shi a baya, wanda Imamu Ahmad ya rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito shi, Ibn Majah ya rawaito shi, Ibn Hibbana ya rawaito shi cikin sahihin littafinsa, Al-Hakim ya rawaito hadisin cikin Mustadrak kuma ya ce hadisin sahihi ne, wanda aka rawaito shi daga gurin Ausu dan Ausu, yake cewa hadisin yana da tsayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa min afdali ayyamikum yawmul juma'a, daga cikin mafifita mafi falala cikin ranakunku akwai ranar Juma'a, fihi khuliqa Adamu wa fihi qubida, har zuwa muhallin shahid ɗinmu inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa fa aksiru alayya minas salati fihi, ku yawaita yi mini salati a ranar Juma'a, fa inna salatakum ma'rudatun alayya, domin salatin ku da za ku rinka yi min a wannan rana ta Juma'a din ana halatto min, ana kawo mini wannan salatin gare ku, gare ni. Sai sahabbai suka tambayi manzo Allah, suke cewa to ya manzo Allah, ka rasu, ta yaya salatin mu zai zo maka? Shine Annabi ya ba su ansa kamar haka, yake cewa inna Allah azza wa jalla Harrama alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya'i, ai Allah madaukakin sarki ya haramta wa ƙasa cin jikin annabawa. So da wannan muna sane da cewa annabi, mun gamsu, mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye, ana isar masa da ayyukan bayi. Wannan ma miza ce da ta bambance shi da sauran mutane, sallallahu alaihi wasallama. Sa'an nan wannan hadisi da muka kawo yanzu da wannan nukuɗa ta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Imam Suyuti sai da yi risala guda akan wannan nukuɗa ɗin kawai, wanda ya bata suna cewa Imba'ul Azkiya'i bi Hayatil Anbiya'i. In ka je ka duba littafin, za ka ga maganganu masu faɗi akan wannan. Wannan dangane da abin da ya shafi darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma siffofi da ababe da suka bambanta shi da sauran mutane da suka haramta maka ko kai waye kai tsaye ka zo ka bigi ƙirji kana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne kamar kowa, ko kuma mu idan mun zo mun faɗi siffofi na yabawa da darajoji da Allah ya bashi, ka zo kana cewa wasu wani sun yi shirka, sun ba wa Annabi matsayin da Allah bai bashi ba. Wannan ƙarya kake yi. Babu wani matsayin da wani zai faɗa ma ka ce wai Allah bai ba wa Annabi ba, wasa kake yi kama. Now, wannan nukuta kenan. To nukta ta gaba, wacce ita ce nukta ta ƙarshe da za mu tattauna a nan, ita ce kamar yadda na yi bayani a baya, akwai al'amura da aka yi da Allah Maɗaukakin sarki ya haɗu ya ba wa kanshi nashi ne, kuma ba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, har ma da wasu da ya zaɓa daga cikin bayin shi. Wannan nukta, ‘yan uwa, ita ce nuktar da na gaya muku cewa a cikinta ne muke cewa da masu ƙiyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, qul mutu bi gaizikum. Waɗanda duk suke ji cewa wai muna ba wa manzo Allah tarin matsayi, to ku saurari wannan gaba ɗin, a daƙaƙa sauraro, a fahimce shi da kyau. Lallai mutanen nan sun mutane da yawa suna yin kuskure wajen fahimtan waɗannan al'amura da za mu tattauna yanzu, har ma suke ganin cewa in an danganta wa manzo Allah sai mutum ya ce ai kayi shirka, ka fita daga da'irar addinin Musulunci, wanda kuma ababe ne da Allah Maɗaukakin sarki yake banci Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi kawai ikraman wa tafdilan wa tabjilan, ba ma shi kaɗai ba, har wasu daga cikin halittunsa ya ba su wasu daga ciki. Now, abu na farko a wannan jeri shine mas'alatu shafa'a. Waɗannan ababe za mu kawo su ne a yanzu briefly, amma kowanne insha Allahu ta'ala za mu ware lokaci mu yi dogon darasi mai zaman kanshi a kanshi, amma dai a yanzu za mu kawo su a bayyane, a dunkule, mu ɗan yi bayani a taƙaice a kansu. Mas'alatu shafa'a, abin da ya shafi ceto na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sanannen abu ne. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani, yana cewa a cikin Suratul Zumar aya ta 44, qul lillahi shafa'atu jami'an. Ka gaya musu, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, cewa ceto dai na Allah ne, gaba ɗayan ceto. Ceto na Allah ne, in faɗin a faɗin da faɗin Allah Maɗaukakin sarki. Amma duk da haka mun san cewa Allah Maɗaukakin sarki, kuma masu ilimi sun sani, malamai sun koyar da mu cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama nau'i daga cikin wannan ceto da yake banci kansa da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani hadisi yana cewa utitu shafa'ata, utitu shafa'ata, lallai an bani ceto, lallai an bani ceto. Man dallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Kaga illa bi iznihi ɗin nan istisna'i ne. Wa zai yi ceto a wurin Allah ba in ba wannan da Allah ya masa izini ba? Annabi sallallahu alaihi wa sallama. So kaga kenan dai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa a cikin hadisi, yana cewa ana awwalu shafi'in, lallai ni ɗin nan ni ne farko wanda Allah Maɗaukakin sarki zai wanda zai yi ceto a wajen Allah Maɗaukakin sarki, ya ceci mutane daga wuta ya kai su aljanna. Wa mushaffa'in, kuma ni ne farkon wanda Allah Maɗaukakin sarki zai bashi ceton bayi a ranar alkiyama. Allah Maɗaukakin sarki ka sa muna daga cikin waɗanda za su shiga cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa cikin hadisi, yana cewa shafa'ati yawmal qiyamati haqqun, faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Ceto na ranar alkiyama gaskiya ne, wanda bai yi imani da ceton ba, ba zai shiga cikin ahalin ba, zai shiga cikin ceto din ba. So wannan kenan dangane da matsalar ceto. Allah ne mai ceto, kuma ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama raguma amfil hasidi, Ko mai hasada yana so ko baya so, mu mun yi imani da shi, kuma muna fatan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya mu cikin cetonsa sallallahu alaihi wasallama. Wannan kenan matsala. Kamar yadda na faɗa, waɗannan za mu tattauna su ne gutsatsari. Matsala ta gaba ita ce matsala ta ilmul gaibi, sanin gaibi. Muna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san gaibi. Su kuma mutanen nan a duniya, daga ka faɗi haka, to ƙatoton kaulasan yanzu za a fara yi maka rawani da shi. To mun sani Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani, yana cewa: "Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah." Ka faɗa musu, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, cewa babu wanda ya san gaibi daga cikin waɗanda suke cikin sammai ko waɗanda suke cikin ƙasai, babu wanda ya san gaibi illallah, sai Allah maɗaukakin sarki. Wannan yana gwada maka Allah maɗaukakin sarki shine yake da ilimin gaibi. Wannan dama babu haufi a kai. Inda ake samun matsala shine idan muka ce Allah ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibi. To gashi nan abin da Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani, yake cewa ya sanar da annabinsa abin da ya sanar da shi gwargwadon abin da ya ga dama. Yake cewa: "Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadi min rasulin." Lallai Allah madaukakin sarki shine masanin gaibi, baya kuma sanar da, baya bayyana wa gaibinsa ga wani illa man irtadi min rasulin, sai wanda ya yarda da shi cikin manzanni. Dan Allah da Annabi, duk wahabiyancin mutum ya isa ya ce maka akwai wanda Allah ya yarda da shi cikin manzanni sama da Annabi sallallahu alaihi wasallama? Kaga kai tsaye babu. To mun sani daga cikin wannan kadai Allah madaukakin sarki ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama na gaibi. Kaddara ma in ka cire duka abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar da labarin su waɗanda ba su zo ba kuma suka zo a haka, kamar yadda za a tuna bayan mun yi wani karatu game da abin da ya shafi matsala ta muƙabala, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Sayyidina Ali ranan da aka yi sulhul Hudaybiya cewa a sha gurin da Qurayshawa suka ce a shafe sunan Rasulu, a shafe rubutun inda aka rubuta Muhammadur Rasulullah, a shafe Rasulullahi. Manzo Allah ya ce Sayyidina Ali ya shafe. Sayyidina Ali ya ce ai shi ba zai iya shafe Rasulullahi ba. Annabi ya ce nuna mun wajen, saboda mun san Annabi sallallahu alaihi wasallama baya karatu baya rubutu. Dalilin kuma da yasa Allah, kamar yadda muke faɗa, in ka ɗauki in ka ko bashariya ko ubudiyya din, kamar yadda muka yi bayani a baya, ga wata siffa da a gurin sauran mutane na ƙasa ce, amma a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daraja ce. Kamar misali siffar cewa ummiyi ne, allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiya, wannan annabi wanda yake ummiyi ne, baya rubutu baya karatu. Dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama baya rubutu baya karatu, saboda kada ma ka ce akwai wani wanda ya koya masa. Dan duk wanda ya koyar da kai wani abu, ai yana da wani ma wata ma daraja da zai iya faɗa kanka, ai ni malamin wani ne, na taɓa koya masa wani abu ko ma menene shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya koya masa komai, Allah sa ne madaukakin sarki yake koyar da shi duk abin da yake koyar da shi. Now manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Sayyidina Ali nuna mun gurin, ya nuna masa, ya shafe, kuma yake ce masa satubtala bi misliha wa taqbalu, za a jarrabe ka da irin wannan matsayin kuma za ka karɓa. Kuma haka ya faru lokacin da aka zo a hayaniya da ta faru tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, da aka zo a takaddansa ya rubuta haza ma kataba amirul mu'minina Ali ibn Abi Talib. Sai suka ce a'a, ka shafe amirul mu'minina, da mun yadda kai amirul mu'minina ne da ba za mu ma yi jayayya da kai ba. So wannan kenan. So kaga kenan wannan a manzo Allah ya bayar da labarin abin years ahead of the time, shekaru kafin abin ya zo ya faru, amma kuma Allah madaukakin sarki ya zo ya afkar da wannan abu, ya tabbatar da gaskiyan sanin gaibi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sa'an nan daga cikin waɗannan ababe waɗanda suka shafi tarayya, siffa ce ta Allah, Allah madaukakin sarki yana amfani da ita kuma ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine mas'ala ta hidaya, shiryarwa, shiriya. Wannan siffa ce ta Allah madaukakin sarki. Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, baka shiryar da wanda ka so, walakin Allah yahdi man yasha'u. Allah madaukakin sarki shike shiryar da wanda ya so.
Amma idan muka koma cikin Alƙur'ani, za mu ga ashe shiriyan nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ita. Inda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa masa explicitly, yake cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqimin, lallai kai ya Annabi sallallahu alaihi wasallama kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici, kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. A nan mu duba wannan mas'ala. In kuka zo karatu, maybe in kana sauraron karatun mutanen nan, saboda affinity ɗinsu wajen dole sai an tauye wani abu cikin darajar manzo Allah, sai ka ji wani ya ce maka ai wannan hidayatu irshadin ne, ai shiriya ce ta ka nuna wa mutum hanya ko wani abu mai kama, ko ya ma zan fassara maka ne ma, so sai su ce hidayatu irshadin. To inda Allah Maɗaukakin Sarki hidayatu irshadin yake so ya ce, ai da Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce wa innaka latahdi hidayata irshadin, lallai kana shiryarwa hidayatu irshadin kamar yadda suke za'ami. In kuma ma ba ma hidaya ce mutlaka ba Allah ya bashi, wannan hidayar da Allah ya ba manzo Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratil mustaqim, kana shirye ila siratil mustaqim, kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici, shiryarwa ne mutlaki wanda babu kaidi, babu wani sharadi, kamar yanda Muhammadu Alawi Al-Maliki ya kawo a cikin littafinsa Mafahim a shafi na 27, yake cewa wannan shiriya da Allah ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shiriya ce mutlaka, babu wani zagaye-zagaye, babu sharaɗi, babu wani ƙaidi da Allah ya saka a jiki. Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama daman shiryarwa, yana shiryarwa, saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama siffa ce ta Allah, Allah ya bashi, ganin daman shi ne. Sannan yake cewa ma wala yafhamu hadha illa allazi yudriku ma'anil alfazi wa yudriku ikhtilafa madlulatiha bin nisbati lima udifa ila Allah wa bin nisbati ila lima udifa ila rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa ma wannan abu ne da babu ma mai fahimtar shi sai wanda ya zamo Allah madaukakin sarki ya ba shi daman yana idrakin ma'anar lafuzan da Allah yake amfani da su a cikin Alƙur'ani, kuma yana da fahimtar saɓanin madlulat, ababen da ayoyi suke nunawa a kai dangane da abin da aka danganta shi ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma dangane da abin da aka danganta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan kai tsaye yana nuna maka cewa a wannan siffa ta shiriya da Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba shi ne, eh nashi ne, Allah ne mai shiryarwa ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam, ka yi haƙuri ka yadda kawai Annabi mai shiryarwa ne, ba sai ka tsaya kana yana da siffa ta shirya, ba sai ka tsaya kana kewaye kewaye a irshadu, hidayatu irshadin hidayatu, a'a, kawai alhidaya hidaya, Allah ya bashi, Allah ya bashi. Daga cikin irin waɗannan siffofi waɗanda in an muka zo muna yin magana kai sai a rinka cewa, misali in ka duba akwai kishiyan irin wannan a cikin Alƙur'ani, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa manzo Allah siffa ta ar-ra'afatu war-rahmatu, na tausayi da jin kai. Mun san cewa Allah shine mai jin kai, yana faɗa wallahu ghafurur rahim ko ra'ufur rahim. Allah Maɗaukakin Sarki yana siffanta kanshi da wannan, shine ar-ra'ufu ar-rahimu. Amma a cikin Alƙur'ani sai muka gani Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Yake cewa manzo ya zo muku, bayan ya gama siffanto siffan Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin karamcinsa, sai Allah a ƙarshe yake cewa bil mu'minina ra'ufur rahim. Lallai shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ra'ufun, mai tsananin tausayi ne, rahimun, kuma mai jin kai ne, irin siffar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bawa kanshi. Tausayi da ar-ra'afatu war rahama ɗin nan na Allah Maɗaukakin Sarki, irin ra'afa da rahama da ya dace da zatin shi. Ar-ra'afatu war rahama da Allah ya ba manzo Allah, irin wanda ya dace da zatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. So ba za ka zo kana cewa wannan ra'afa din wata ra'afa ce daban ba, dan inda wata ra'afa ce daban Allah Maɗaukakin Sarki yake so, sai ya ce bil mu'minina ra'ufun ra'afatan bashariyatan masalan, ai ra'afa ce bashariya, ra'afa ce tausayi ne irin na mutane, ko kuma rahimun rahamatan bashariyatan, rahama ce bashariya. A'a, babu.
Allah bai faɗi wannan ba, kuma baka fa Allah iya larabci ba. Saboda haka da Allah ya tashi sai ya kawo ta ra'afa mutlaka, rahama mutlaka, kamar yadda ya faɗa muka faɗa a sama, babu ƙaidi, babu sharaɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne gwargwadon yanda yake so ya bashi. Da wannan muke ganin cewa duk wani wanda zai zo ya ce da kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama akwai matsayin da in ka bashi ko kuma in ka ɗaukaka shi, ka faɗi irin waɗannan ababe da Allah ya bashi, ko ka ce ya san gaibi, ko ka ce shi mai ceto ne ko mai shiryarwa ne, shirya tashi ce, ko yana da siffofi da siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Malamai, akwai malaman tafsiri da suke ganin a ƙarƙashin fassarar waccan aya da muka kawo ta subhanallazi asra, cewa ƙarshe inda Allah yake cewa innahu huwas sami'ul basiru, as-sami'ul basiru a wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne. Allah ya bashi waɗannan sifofi kamar yadda ya bashi ra'ufur rahimun. Sun kuma kafa hujja da cewa ad-damiru ya'udu ila aqrabil ismi ilayhi. A ƙa'idar Larabci damiri yakan koma yana representing sunan da yafi kusa da shi. Kuma in ka duba asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami, abdihi din ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Kuma ya ce Allah madaukakin sarki yake cewa innahu huwa samiul basir. Domin abin da Allah ya faɗa ayan ya ce liyuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir, domin mu nuna masa wasu daga cikin ayoyinmu. Shi kaga yayi amfani linuriyahu, sai kuma ya ce innahu. Saboda haka malamai suke cewa, wasu malaman tafsiri suke cewa tabbas as-sami'ul basir, kaga wannan ma siffa ce da Allah madaukakin sarki ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. So da wannan muke cewa ƙalubalanka kai ba wahabiye ko na da ko na yanzu da kake itikadin cewa duk abin da muka faɗa a nan akwai guluwi, ma'ana akwai zurfafawa wajen yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarya kake yi. Bilhassili mu muna gani ma muna mu abin da muke yi ba mu ma kai, kamar yadda shi Ibrahim yake faɗa, wa ta'adadu ayil Mustafa laysa nafi'an fa laysa ushayral ushri ma fi sahaifi. Kama tsaya kana ƙididdigo ayoyi, darajoji, mu'ujizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Shehu ya ce ba ma wani abu ba ne mai amfani, domin abin da yake cikin littattafai gaba ɗaya bai kai ushairul ushri ba, 100 cikin 100 ma bai kai ba. Saboda haka ka tsaya ma kana lissafo su ma ba shi da amfani. So mu muna ganin muna faɗan yabon shi ne ma, muna faɗan darajojinsa ne ma don mu darajanta kanmu kawai, amma shi kan daraja Allah ne ya riga da ya darajanta shi. Saboda haka ba mu da wani abin da za mu faɗa. Da wannan muke fatan insha Allahu ta'ala Allah ya mana dace da mun faɗi ko da kalma ɗaya ce cikin wannan karatu da za ta zamo ta amfanar da ‘yan uwa. Dama ‘yan uwan mu Tijjanawa, ahlul ɗariƙati, waɗanda suke kan sunna madaidaiciya, su dama ba su da kokonto akan abin da ya shafi darajar manzo Allah. Amma muna fatan idan har an samu wasu daga cikin wahabiyawa waɗanda suka saurari wannan karatu, to ya zamo musu izina wajen cewa ana tauye, a wato ana zurfafawa wajen yabo ko nuna darajantawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan halka ta yau. In Allah Maɗaukakin sarki ya yarda, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama, sati mai zuwa, Lahadi mai zuwa, za mu sake saduwa da 'yan uwa a cikin wannan shiri mai suna Al'aqidatu Salima, wato la aƙida lafiyayya, aƙida kubutacciya, kuma aƙida mai kyau, domin a ji mu tare da wani sabon maudu'in. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Wa sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.